Shi da masiwa wannan wanda mu wani abin uwar shi in ta mata, Allah ubangiji ƙara mata da wuyin ƙasa.
Eske shi ma da Aminu Shaka Daura iya ganin irin wani abubuwan da ake yi, a ce gyaran hali tsakani da Allah.
Duk uban da heart attack ya kashe shi akan ball, to don uwarsa a stadium zai tashi insha Allah.
Hassan Makeup ya karyata zagin Daurawa da Abba. Aminu J Town ya yi wa manyan ƙasa wankin babban bargo. Labari da ɗumi-ɗumi da shine a halin yanzu Hassan Makeup ya karyata zagin Daurawa da kuma Abba Gida Gida da ya yi. Lalle dai Hassan Makeup ya bayyana haka ne a shafinsa na TikTok, inda yake ba da jawabi cewa ba shi ba ne ya yi wannan faifan bidiyo na zagin nan da aka ce shi ne ya yi, wanda wani faifan bidiyon da ya yadu inda Hassan Makeup yake dura ashar, sai kuma aka zo aka saka hoton Abba Gida Gida, wanda kowa idan ya gani zai zata Hassan Makeup ya zagi Abba Gida Gida da kuma Malam Ibrahim Daurawa. Sai dai Hassan Makeup ya fito ya tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro, inda ya ce ba shi bane ya yi, kuma duk wanda ya yi mai wannan haɗe-haɗen to ba zai taɓa yafe masa ba. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon inda Hassan Makeup ya wanke kansa, sai ku gani wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Allah tsine ma uwalka albarka. Uwarka Allah tsine mata albarka ko ta mata Allah. Yanzu tsakaninku da Allah da Annabi, wanda mu wani abin ya kyauta tsakanin shi da Allah da Annabi? Wanda mu wani abin tsakani da Allah da Annabi ya kyauta? Ya ɗauko bidika na tsayin bidika na da muka faɗa da mutane, ya ɗauko hoton wannan bawan Allah dan ya shanya mana masifa, ya janya mana masifa, ɗauko hoton wannan bawan Allah ya rinka kamar shi nake zagi. Wanda mu wannan abin, Allah ubangiji gama shi da masifa. Allah gama mutum da talauci, Allah gama mutum da baƙar jaraba.
Malumai da tsaffi.
Ke su Hadiza ke ana fama a shanya masifa. Allah gama uwar shi da masifa. Wannan wanda mu wani abin uwar shi in ta mata, Allah ubangiji ƙara mata da wuyin ƙasa. Ni na san darajar tsaki kuma dan gutsun uwar shi. Wanda mu wannan abin, Allah gama uban shi, uban shi, Allah uban shi ya mata ma, Allah uban shi ƙara mishi yayin ƙasa. Allah ya isa tsakani da shi kowane da wannan. Wannan ai ba soyayya bace, kan nuna miki yayya ce wannan. Dan me saka buɗe account da sunana, ka riƙa ɗauko hotuna na kana zagin manya, ka riƙa zagin manya? Kai, na san irin abin da nake yi fa, na san irin abin da nake yi. Ubanka ya ci mai cin tsinin gutsun uwar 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 kakannin kakannin tsinin mai cin tsinin gutsun uwar shi. Allah gama uwarka da masiwa, kowane ne wannan. Allah ya isa da tsakani da kai, Allah ya isa. Allah gama ka da masiwa, Allah gama ka da asara, Allah gama ka da duk wani talauci na gidan duniya. Allah sa ka kai ka gama da duniya lahira, ka gama da duniya lahiya. Allah sa in kaya bulaguro ka Allah kawo ka lahiya. Allah sa ka yi akasidan, Allah sa ka yi kwatsan kwatsan an kuma neman kuɗi da kashi ka Allah baka sa'a. Allah gama ka da cutar sida, Allah gama ka da kowane ciwo, Allah gama uwarka da masifa. Ku ci masifa zai sanya bala'i tsinin gutsun uwarka. To Malika ba na.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mutanen tafiyar, fatan ku tashi da Malam Aminu Shakadaura. Ina kwana, ina wuni, ina gajiya, ina aiki? Lalle lalle Malam Aminu Shakadaura, aiki da ake yana yin kyau, amma dai gaskiya Malam Aminu Shakadaura, wallahi wallahi sai ka yaran ka kashi tsakani da Allah ran za su kama hoto tana kwanci. In ba na ga bidiyon wannan ba, Allah ubangiji tsine min albarka, Allah gama inda masifa. Gashi nan hoton yanzu zan dora, tana kwanci kamar da za aka mata hoto, aka mata bidiyo, kuma ta ce ba ta so. Tsakani da Allah wannan ko ba daidai ba ne, wannan kamar an tozarta ta ne. Tsakani da Allah ran wannan kamar tozarci ne. To mu ka gani akwai bambanci a Niger da Najeriya. Mu a nan Najeriya, mutum in yayi ƙara ko kuma aka yi ƙaran shi kuma aka kamo shi, wallahi in dai aka yi ƙaran shi mutum ko da sunan wasa ma mutum hoto, wallahi to arnan ya rasa aikin yin shi. Wannan kamar tozarci ne, tozarci ne, an tozarta ta. Ba ita bai kamata a ce amma wani abin ita wannan macen bai faɗin wannan mu ga munanan kalmomin ita ya kamata wannan a mata komai aka mata wannan daidai aka mata da ita jama kanta. Amma marza tsakanin da Allah abin da aka mata ba daidai ba ne. Tsakanin da Allah yarinya tana kwanci, ita uwanta in saka wannan bidiyon ta sun ji daɗi. Wa uwa da za ta ga diyarta a cikin wannan halin da ji daɗi? Dan Allah hukunta ya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Gaskiya gaskiya abin da aka ma annabi wa Allah tsakanin da Allah da Annabi, wallahi wallahi ba a kyauta mata ba. Wallahi ba a kyauta ma ba abin da aka ma wannan yarinya tsakani da Allah da Annabi. Yarinya tana kwanci, a ɗauke ta a hoto, ta nuna ba ta son bidiyo, a ɗauke ta a hoto a kwance a wannan gurin. Tsakani da Allah rabu jama'a, yanzu a ce wannan abin adalci ne? Eske shi ma da Aminu Shakar ran iya ganin irin wannan abubuwan da ake yi, a ce gyaran hali tsakani da Allah rabu a mata yanzu wannan eske uwa ta in gani sun ji daɗi? Tsakani da Allah da Annabi, gaskiya ba a kyauta wannan yarinya tsakani da Allah da Annabi. Ita wacce yarinya mai wannan faɗin iskancin, in ita ce aka mana abubuwan duka ba daidai ba, in an mata ita daidai ne. Amma wannan abin da aka mata, a ranka ɗauko hotunan ta ana posting ɗinta, duniya kowa iya ganin ta a kwance ana ashara, watar ubanta in su gari tsakanin da Allah da ƴan uwanta.
Allah sai da su kama uwarka ko su kama ubanka. Dan ni a Niger nake, ba a Najeriya ba. Sai an jima.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine Aminu J Town ya yi wa manyan ƙasa wankin babban bargo kan rashin nasarar Najeriya. Aminu J Town dai ya yi wa manya-manyan ƙasar nan wankin babban bargo Sakamakon irin abubuwan da ake ciki da kuma halin da ake ciki na ƙasar nan, inda aka fi baiwa ƙwallon ƙafa muhimmanci da akan rayuwar al'umma. Lallai dai Hassan Makeup da kuma Aminu J Town yau dai su ne zakakuran labarun namu, inda a halin yanzu dai Aminu J Town ya barbaɗe 'yan ƙasar Najeriya da wasu bayanai masu kama hankali, inda ya ce manyan ƙasar nan ba sa baiwa al'ummarsu muhimmanci kamar yadda suke baiwa wasu abubuwan sharholiya. Sai dai kuma Aminu J Town wannan abun da ya jawo cece kuce, domin jama'a da dama sun fara caccakarsa kan wani lamari. Amma koma menene, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Malam Aminu, baka san yau ne final na Najeriya ba, na kamar kai abin bai dame ka ba.
Matsoto in gaya ma gaskiya ya rima. Jama'a, da Allah bari da ni da ku mu haɗu mu gaya wa kanmu gaskiya, kuma mu gaya ma wannan gaskiya, duk da na san ya san gaskiya. Da Allah jama'a, da sojan Najeriya ƙwaya ɗaya da ɗan bol ɗin Najeriya complete ɗin su, 'yan bol ɗin Najeriya, wa ya fi muku amfani a ƙasar ku?
Sojan Najeriya.
Abun fa da nake so ka gane guda ɗaya shine, saboda cin mutunci irin namu na ƙasar mu, ɗan bol ɗin Najeriya kuɗin da yake ɗauka a wata ɗaya kwana 30, idan ka shiga gidan soja a kurtu har ka yi shekara 30 da ka yi ritaya, billahi lazi ba lalle ka samu rabin kuɗin da ya samu a wata ɗaya na duniya ba. Kwana 30 zai yi, sai ka yi shekara 30 baka samu kuɗin da ya samu a kwana 30 ba. Wanda da ɗan bol ɗin da kai soja, wa ya fi amfani? Soja ne kana bacci yana gadin ka, yana gadin ƙasar ka, yana gadin dukiyarka, yana gadin iyayenka, yana gadin dabbobinka, yana gadin shagonka, yana gadin ka. Ba dan ka fi shiga ta ba. Yayi haka ne ya sadaukar da rayuwar shi da kansa don ya taimaki ƙasarsa. Amma 50,000 ake ba su a wata, amma dan bol zai ɗauki miliyoyin kuɗi, wanda banda hauka na bol abu ne zaka buga ta ka bi ta da gudu. Ba ma wannan zai bata maka rai da 'yan Najeriya ba. Wai kwanan nan na ji wai a wancan wasan da aka buga, wai heart attack ya samu wasu mutum biyar sun mutu. Yarima, nan aka zo aka saka ma 'yan maulidi bom, haka bai ɗaga ma wasu hankali sun mutu ba saboda heart attack na an kashe 'yan uwansu a wajen ambatan Allah. Yarima, haka ake zuwa a sa mutane kidnappers su kashe mutanenmu, su yi fyaɗe, a musu bidiyo. Yanzu na ga wani bidiyo da fito kwanan nan, an rataya mu amarya da ango, an kama su. Amarya ne fa za a kai su mun biki, aka kama su, an wulaƙanta su, an sa musu kayan soja da bindiga da kidnapper suna magana akan su. Wannan duk bai sa heart attack ya kashe ka ba, sai akan ƙwallo, saboda tsinanne ne kai. To abin da Allah ya ce zai tashi mutum, abin da kake so za a tashe ka. Duk uban da heart attack ya kashe shi akan ball, to don uwarsa a stadium zai tashi insha Allah. Wannan rashin imani ne. Sannan ina so ka gane wani abu da Najeriya. Wannan fa kofin ko an ci, a matsayinka na ɗan Najeriya, musamman ɗan arewa da kake cikin bala'i, na rantse da Allah Annabi Muhammadu, babu ta inda abin zai amfane ka.
Babu.
Babu ta inda kofin nan za ta amfane ka ko an ci. Wai saboda rainin waye, wai da shugaban kasa da mataimaki da waye sun haɗa kuɗaɗe, an ware miliyoyin kuɗi, za a ɗau shatan jirgi, za a tafi a je a kalli wasa. Allah mun roƙe ka da kyawawan sunan ka ɗari ba ɗaya, Allah ka sa a ci Najeriya. Kai ni barin gaya maka wani abu, inda 'yan Najeriya muna da hankali, a lokacin da Najeriya ta ci ƙwallo, lokacin idan duniya iyakanmu, wannan murnan ya kamata mu mai da shi zanga-zanga, mu fito mu nuna wa duniya cewa mu ba ma farin ciki, mu fito mu nuna wa duniya cewa mu ana zaluntar mu, yunwa tana kashe mana 'yan uwa. Za a tafi bol ɗin banza, 'yan uwanmu da iyayenmu da ke cikin daji su ba su da wutan NEPA, bai je musu ba, balle TV, balle san me ake ciki. Ka gaya mun ta inda bol zai amfane su.
Maƙudan kuɗi aka cire.
Mutumin da ke daji babu wutan NEPA, me ya sani balle TV? Ta ina zai san ma ana bol ɗin? Ka ga ta inda bol ɗin zai amfane sa. Mu wannan kuɗin da ake kashe wa 'yan bol, inda sojoji da security, mun fa faɗa, idan ana so Najeriya ta fara zama lafiya a samu mafita, to a fara kyautatawa masu tsaron ƙasan fa. Babu yadda za a yi banci na ƙoshi ban je ina tsara wani, wallahi.
Gaskiya ne.
So mu muna kira ga 'yan arewa, ina kira ga 'yan arewa, in Najeriya ta ci bol, maimakon wannan murnan mu fito mu kaɗa wa lokacin idon duniya ne yake kanmu, to mu fito mu yi amfani da wannan damar mu gaya wa duniya mu a cikin wahala muke. Mai yayi tsada, buhun shinkafa 75,000. 75,000, albashi 50,000, wani ma 20,000. Malaman makaranta akwai har yau mai ɗaukan 15,000.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Shekara nawa zai kafin ya sai buhun shinkafa? Wace irin masifa muke ciki? To idan aka ce an ci bol ɗin, idan duniya na kanmu, mu yi protest. Idan aka ce ba mu ci bol ɗin ba ma, idan duniya iyakanmu, za a ga wani bakin ciki za mu yi. To mu yi amfani da wannan damar mu gaya wa ƙasashen duniya mu a cikin masifa muke da mu da yan uwanmu. Yawwa, ba ruwana da wani ƙwallo, dan ko an ci ba zai amfane ni ba.
Ko ba a ci ba, ba zai amfane ni ba. Duk uban da ya je har ta kashe shi, dama ba kishin musulunci yake ba, kishin bol yake. Allah ya tsine mu uwarsa, Allah ƙara mai nauyin ƙasa. Mun faɗa, mu cikakkun 'yan Najeriya ne masu san Allah, masu san Annabi, masu san al'ummar mu. Allah ka sa mu cika da imani. Amma ni ko a ci ko kar a ci, duk ƙwaya ɗaya ne. Matsala ta 'yan uwana da ke arewa, yunwa iya kashe su, suna siyan abinci da tsada, suna ta kai kukansu, ba a saurara su. In an ci bol ɗin nan, ku yi amfani da wannan daman ku nuna wa duniya. Maimakon su ga kun ɗaga murna kuna kun ci, to ku ɗaga kwali ku ce yunwa kuke ji. Ba wannan ba ne a gaban mu. Aikin banza, aikin wofi. Ba da Allah.
Gaskiya ni ma na janye na farin ciki.
To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen wannan labarin namu, amma kafin mu tattara, ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai cewa Hassan Makeup ya ƙaryata zagin Daurawa da Abba Gida Gida, domin inda ya bayyana cewa mahassada ne suke son haɗa shi faɗa da 'yan Najeriya. Aminu J Town kuma kun ji cewa ya yi wa manyan ƙasar Najeriya wankin babban bargo, inda ya kira da jama'a da su ankare da manya-manyan ƙasar nan, domin kuwa an fi bawa abubuwan sharholiya muhimmanci akan abubuwan da suka shafi rayuwar al'umma. To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen wannan labarin namu, amma kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.